Majalisar ƙasar Amerika na buƙatar a soke dokar Musulunci a Najeriya, a daina hukunta masu zagin annabawa da sauransu. Daidai lokacin da aka jiyo wasu manya-manyan malaman arewacin Najeriya suna bayyana ra'ayin tsayawa takararsu. Domin jiya-jiyan nan fa Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto ya bayyana matsayinsa na tsayawa takarar gwamnan Sokoto a 2027.
Daga yau, ku ji daga bakina, na canza ra'ayi, zan yi takarar. Tun da dai na ce ba ni bai fi san ba ko, to na ce zan yi, sama ta faɗo ko kuma a yi girgizar.
Wannan fana zuwa ne kwanaki kaɗan bayan cece kuce da aka sha a shafukan sada zumunta game da maganar Sheikh Ali Isa Pantami game da sha'awar tsayawa takarar gwamnan jihar Gombe da shi Sheikh Ali Isa Pantami a kwanakin baya, wanda mutane suke ganin cewa bai kamata malamai su dinga shigowa al'amuran siyasa, musamman siyasar Najeriya ba. Ba shi kaɗai ba, a gefe guda an jiyo Dr. Mansur Isa Yalwa shi ma yana ikirarin ba da gudunmuwar tashi a siyasar malamai. Doshi ya ce ba zai takara ba, amma ya ce idan ta kama har kamfen za a yi da shi domin a tsayar da mutanen kirki a Najeriya. Kuma a halin yanzu mutane da dama suna ganin cewa fa tabbas wannan lokaci ne da ya kamata malamai a basu dama su dama a ce wasu ko ba komai da ilimin addini ga kuma Qur'ani kuma da lalatattun cikin mu su dinga mulkan mu, gwara masu ilimin cikin mu su yi a cewar su. Mun tuni aka samu wani mutum a gefe guda ya fitar da jadawalin mutane, ko in ce malaman da za su tsaya takara a arewacin Najeriya. Kamar yadda kuke gani, kamar shi yake bada takarar, wani kuma a can gefe yana ihun 4 plus 4 tun kafin a basu takarar. Ɗaya ɓangaren kuma wasu mutanen suna ganin cewa bai fa kamata malamai su shiga siyasar Najeriya ba a halin yanzu. A cewar su ba wai shiga siyasar ba, babban abin da ake tsoro shine su je wannan mataki su kasa tsinana komai, wanda daga ƙarshe musulunci za a jawo abun kunya, za a ce malaman addinin musulunci su ma maha'inta ne. Kuma dama irin abin da ake so a kawo malaman addinin musulunci kenan, har ƙasar America take ikirarin a soke dokar addinin musulunci a Najeriya. So ala ayyi halin dai, babban abin tambayar a halin yanzu shine, me kuke gani game da wannan batu da ake yi yau a Najeriya? Shin kuna ganin ya kamata malaman addini su fito su karɓi ragamar jagorancin al'ummarsu a demokuraɗiyya, ko kuwa kuna ganin bai kamata malaman addini su tsaya takara a Najeriya ba? Menene ra'ayinku? Kamar yadda aka saba, kowa ya rubuta mana ra'ayinsa a comment section. Zuwa anjima ko wani sabon labari.